عباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا شابيو ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 5 shekara 2023, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba da ke wannan layi na Hausa Road, gidan marigayi Alhaji Dalla da Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Hausawa Road, a wannan layi na Hausa Road, a wannan unguwa ta Kaduna, inda muka fara karatu cikin littafin Ar-Ra'ayu Sadid, a ra'ayi madaidaici, fima idza wafaqa yawmul juma'ati al-eid, idan juma'a ta dace da ranar idi, wanda wannan shine majalisi na huɗu cikin wannan littafi da muka fara. Ina ganin a shafi na 10 ne, amma sai kun dan koma can baya. Fala yakunu مذهب مالك في هذا التأويل مخالفا لمن قال لا تجب الجمعة إلا على من سمع النداء، وهو قول أكثر فقهاء الأمصار. وقد ذكر ابن عبوس في المجموعة عن علي بن زياد عن مالك قال: عزيمة الجمعة على من كان بموضع يسمع منه النداء، وذلك من 3 أميال، ومن كان أبعد فهو في سعة إلا أن يرغب في شهودها فهو أحسن. فهذه الرواية مفسرة. وعلى هذا قال مالك فيما روى عنه ابن القاسم وغيره أن ليس الأمل على ما صنع عثمان في to nan za mu tashi. Wa ala hadha, akan wannan zancen da ya gabata ne, qala Malikun, al-imam Maliku ya faɗa fi ma rawa Ibn al-Qasim wa ghayruhu, a cikin abin da Ibn al-Qasim irwaito da waninsa, an laysa al-amal, aiki baya ginuwa, ala ma sana'a Usman, akan abin da Usman fi iznihi li ahli al-awali, wajen izinin da yawa mutanen awali, لأن الجمعة كانت عنده واجبة على أهل الأوالي, domin juma'a a wajen al'imamin Maliku, tun da bai wuce mil 3 ba daga cikin garin Madina, shi yana ganin wajiba ce a gurinsu. Li'anna al'awali min al-madinati ala salasata amyalin wa nahwiha, domin daga Madina zuwa gurin mil 3 ne. Wa zahaba ghayru Malikin ila anna izna Usman li ahli al-awali, wasu wanda ba Maliku ba sun tafi cewa izinin da Sayyidina Usman yayi, inna ma kana anna al-juma'a lam takun wajiba ala ahli al-awali indahu, cewa juma'a bata zama wajibi ba akan mutanen da ke zauna a wannan gurin. Li'anna al-juma'a inna ma tajibu ala ahli al-misr indahu. Malaman da suke da wannan ra'ayin su suna ganin juma'a na wajaba ne ga mutanen da ke zauna a cikin gari. Hada qaulul kufiyin Sufyan wa Abi Hanifa, wannan ita ce maganan malaman Kufa da Abu Hanifa. Wa min hujjati Malik fi mura'ati salasati amyal, daga cikin hujjar Maliku wajen la'akari da ya kai mil 3, thumma saqa bi sanadihi ila Ibn Ijlan an abihi an Abi Huraira qala, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ala hal asa ahadukum, manzon Allah yake ku saurara, shin ɗayanku bai yi kusa ba an yattaka da subbata, ya riƙi wani garke, min ganami, na dabbobi, wanda ganam ya ƙunshi tumaki da awaki, an fahimta yi, ala ra'asi amilin aw milaini, ya tafiya mil 1 ko mil 2, fata'atil juma'atu, juma'a ta zo, fala yaji'u, ba zai zo juma'an ba.
Wala yashhaduha, ba zai halarci juma'ar ba, hatta tubi'a ala qalbi. To wannan zai ja a hankali a hankali har sai an zo an rufe zuciyarsa. Wannan kenan. To wannan hadisi rawahu Ibnu Majah a kitabu iqamati salawati, babu ma ja'a fi man taraka al-juma'a min ghairi uzrin, da kuma Ibnu Khuzaima da al-Hakim. Matsalar shine abin da wa sanaduhu da'ifun, sanadin hadisin bai inganta ba. Shi yasa al-Imam az-Zahabi da izo cikin al-Mustadrak na al-Hakim wa sakata anhu az-Zahabi, al-Hakim wa az-Zahabi. Shi yasa a tashi al-Imam Hakim da al-Imam az-Zahabi shiru suka yi akan isnadin wannan hadisi. To yanzu tunda abin da Maliku ya kafa hujja da shi cewa sai ya kai mil 3, abin da ya sama in ya kai mil 3 za a zo. Kenan asali tunda hadisin bai inganta ba, kaga ba a gina hujja akan abin da bai inganta ba. Shi yasa Ibnu Taymiyya da ya Raf'ul Malam ya ce duk malamin da ka sani na sunna wanda kaga ya saba mata, to akwai ɗaya daga cikin dalili guda uku da yasa ya saba ma sunna ba da gangan ba ne. Yana ɗaya daga ciki shine wannan hanyar. Kana iya ganin wani hadisi ya inganta ta wata hanyar, sai kaga malamin ya saba mai. To a hanyar da shi kuma hadisin ya zo mai ba ta hanyar da ya je mu wani malami ba ne. Kan wani malami ya yi riko da wannan sunnar, shi hadisin ya zo mata ta hanyar da ya inganta ne, shi kuma hadisin ya zo masa ta hanyar da bai inganta ba. Saboda haka sai kaga wancan malamin ya yi taɗibiƙin sunnar, shi bai karɓe ta ba, dan hanyar da hadisi ya je ma wancan ba ta hanyar shi hadisin ya zo mai ba. Kaga yana da uzuri. Wa min hujjati man sharata sama'an nida, daga cikin hujjar wanda shar'anta cewa dole sai in mutum ya ji kira, sun masaƙa bi sanadihi ila Abdullahi bin Harun annahu sami Abdullahi bin Amr ya ƙulu, ya ji Abdullahi ɗan Amr yana cewa aljuma'atu ala man sami nida, juma'a tana wajaba ne ga mutumin da in an kwaɗa kiran sallah yana ji. Wa zakara Abdurrazak an Dawud bin Qais, Abdurrazak ya ambata a cikin al-Musannaf. Muna da Musannaf, akwai na Ibnu Abi Shayba. Shi Ibnu Abi Shayba malamin al-Imam al-Bukhari ne ma. Sannan akwai Musannaf na Abdurrazak al-San'ani. To yake cewa su'ila Amr bin Shu'aib min aina tu'tal juma'a, daga ina ake zuwa ma juma'a? Faqala, sai ya ce mimma da sau, daga inda iyakan mutane ke jiyo sauti, daga nan ne ya zama wajibi su zo wa sallar juma'a. Wannan hadisin yana cikin Musannaf na Abdurrazak. To Abu Umar, wato Ibnu Abdulbarri kenan, in ba a manta ba muna kawo maganganun malaman Malikiya ne. Sai ya ce ma ya hadurni, abin da yake halatto min yanzu, alaman zahaba mazhaba Ata wa Ibn Zubair, baya halatto min abin da ya wanda suka tafi akan mazhabar Ata da Ibn Zubair, alama taqaddama, akan abin da ya gabata. Yace zakarna lahu ijma'al muslimina qadiman wa hadisan, mun ambaci ijma'in malam musulmi da da yanzu, anna man la tajibu alaihi aljuma'a, wanda duk juma'a bata wajaba gare shi ba, walan nuzul ilaiha, ko ya sauka dan yin sallar juma'ar, libu'ud mawdi'ihi an mawdi'i qamatiha, saboda inda zai zo ya sallar yana da nisa da inda ake yin ta. Mujma'un, an haɗu, anna zuhura wajibatun lazimatun ala man kana hadhihi halahu. To malamai sun haɗu cewa to dole yayi azhar ga wanda yake wannan shine halin da isa kansa a ciki. Da haka maganar fa cewa babu juma'a babu azhar ɗin nan, kayar da juma'a da azhar ɗin nan ba ƙaramin lamari ba ne ba. Sai ya ce wa Ata wa Ibn Zubair muwafiqan lil jama'a fi ghairi yawm idi. Da Ata da Ibn Zubair sun dace da mutane ba a ranar idi ba, sun yadda cewa idan ba ranar idi ba ne wani uzuri igitta sai baka samu yin sallar juma'a ba, akwai me? Akwai azhar. Da haka fa kadhalika yawmul eid fil qiyasi. To in ko sun yadda a ranar da ba ranar idi ba, in babu juma'a akwai me? Akwai azhar.
Sai ya ce fa kadhalika yawmul eid fil qiyasi wan nazar sahih. Ta yadda suka yadda cewa in ba a munasabar idi ba, in wani uzuri ya gitta babu juma'a, akwai azhar ko? To shine ya ce fa kadhalika yawmul eid fil qiyas wan nazar sahih. In za a yi qiyasi da duban abu dubi na tsanaki ingantacce, ai waccan ka'idar da ta yi aiki ba a ranar idi ba, ya kamata a ranar idin ta yi aiki ai, ko kuwa? Ko kuwa? Shikenan ai. Saboda haka yana da kyau, kamar yadda muka faɗa, in an abin nan mutum kada ya zo ya jefa kansa cikin ruɗani da rigima. Sai ya ce hada law kana qawluhum ikhtilafan, wannan inda a ce ma zancen su ya kasance saɓani ne yujibun nazar, wanda zai wajabta dole a yi bincike akan kowace matsala. Fa kaifa huwa qawlun shazu? Ta yaya bayan magana ce wacce take shaza? Kenan kun ga asalan akwai malaman da suke ganin cewa maganar ba juma'a ba azhar kauli ne shaz, kuma ba malami ɗaya ba. Na ce idan mun zo wajen tarjihi za mu kawo. To dan girman Allah, ta yaya wasu malaman za su zo su ɗauki ƙaulin da yake shine shaz su zo su ɗora mutane a kan shi? Ko ba komai mun ce a babin ahawadu cire shakka ga mutumin da bai samu juma'a ba saboda wani uzuri, mutumin da ranar idi ya zo ya sallar idi, ya zo ya sallar juma'a, kaga wannan kuma ya ta kasance bai da matsala ko? Mutumin da bai samu yin sallar juma'a ba, wani uzuri ya gitta ranar, ya zo ya sallar azhar, kaga akwai badil ko? Amma wanda ya ce maka ba juma'a ba azhar, sai aka tafi lahira ana binka sallar, ya za a yi? Kaga ya ɗora ka akan keken ɓera.
Wanda ke da fahimtar can kuma bai yi juma'a ba, bai yi azahar ba. Yanzu in ya fahimci cewa ga dalilai da suke masu ƙarfi, shi ya hau keken ɓera.
Ka gani?
Sai ya zai yi?
Shikenan, ai dama amfanin wa'azi ne.
Sai ya rama?
A'a, ba sai ya rama ba. Ai dama malamai suna da saɓani akan sallah in lokacin ta ya wuce, za a rama ko ba za a rama ba. Ita kanta suna maganan cewa ramuwan yana buƙatar dalili daga gurin Allah da ya ce a rama. So da ita sallah in aka bar ta har lokacin ta ya fita, saɓani fa ake yi, wai shin mutum musulmi ne ko kafiri ne? Ba wai maganan ake ba, wai su mutane da ake maganan kar a rama sun ɗauka cewa wai abu ne mai sauƙi. A'a, yanzu saɓani ma ake akan musuluncinka, saboda Allah ya ce fa in tabu wa qamus salata wa me wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Wannan shine dalili na cewa wanda suke sai da tsalla su ne ƴan uwanku a addini. Wanda bai sallah to ba ɗan uwanku ba ne a ina? A addini. So saɓani ma ake yi tukunna, wanda ya bar sallah da gangan lokacin ta ya kamata yi sai ki, shin musulmi ne ko kafiri ne? Ita ce rigimar da ake. Yanzu ka taɓa ganin lokacin waye ki ko ne ko JAMB ko su fitar da cewa za a yi su sa rana da lokaci, kawai lokaci sai ɗalibi ya ƙi zuwa, sai an gama sannan ya je ya ce yana so a sa mai nashi lokacin da zai yi jarabawa ta shi kaɗai? Eh, to wa sa'anka ta ya Allah zai ce inna salata kanat al mu'mina kitaban mai lokaci yayi, maimakon ka taso ka zo ka yi, sai ka ƙi zuwa, sai ka ce kana da uzuri. Bayan hatta lokutan sallan nan akwai ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahar. Shi yasa zaka ga daga cikin wanda aka yi ma uzuri na sallah akwai wanda ya manta, akwai wanda ya mai ya bacci. Kaga da annasi da anna'im, su duk lokacin da suka tashi su lokacin ne lokacin sallah a gurin su ko? To shi yasa idan ana saɓani kaka zo ka ɗauki abin da yake shine mafi sauƙi kowane lokaci dan kawai ka zauna lafiya. A'a, ka ɗauki abin da yake shine mafi cire shakka dan ka zauna lafiya ko a lahira ya fi zama. To shine yake cewa wa ta'awiluhu ba'idun, fassara ce ma wacce take ta yi nisa da gaskiya. Wallahu almusta'an wa bihi at-tawfiq. Intaha kalam Ibn Abdul Barr. Wannan ya zo cikin at-Tamhid a mujalladi na 10, shafi na 290 da 239, da kuma a Fathul Bari ko Fathul Bar, mujalladi na 5, shafi na 300.
Da 15 wannan magana. To sai ya ce wa qad bahara anna madhhab Malik rahimahullah, ya bayyana mazhabar Imam Maliku adamu suqutul juma'a, shine rashin kayar da juma'a an ahalil hadari wal misr, akan mutanen da ke suke halarci yan birni, idan shahidu al'ida, idan suka halarci mai sallar idi. Walau adina lahum Imam Maliku, yana ganin koda imami ne shugaba ya yi musu izini ya ce su zauna babu idi, to izininsa bai sa idin sallar juma'a ta faɗi. Haisu lam yuwafiq ala fi'l Usman fi iznihi, Maliku bai yi muwafaqa da Sayyidina Usman ba wajen izinin da ya mutanen awali, li ahlil awali. Wa hakaza ma zakarahu sharihun Muktasar Khalil min anna shuhud al-idi. Haka nan mai sharhin Muktasar ya faɗa, ya ce halattar idi la yubihu at-takhalluf an al-jum'a, bai halatta wa mutum ya zuwa sallar juma'a, sawa'un kana fi dakhil al-balad aw kharijihi, mutum yana cikin gari ko yana wajen gari. Wa anna idhn al-imam la yubarriru at-takhalluf an al-jum'a, izinin Sayyidina Umar bai kuɓutar da mutum daga yin jinkiri wajen ya zuwa sallar juma'a. Sai ya ce wa khassa ba'duhum al-khilaf, wasu sun keɓance wannan saɓanin annahu fi man huwa kharijul balad, cewa wannan yana da alaƙa da wanda yake wajen mai gari ne. Wa qad hamal Ibn Abdul Barr ar-rukhsa fil ahadith bil bawadi. Shi yasa hadisan da suka zo suke magana akan cewa matsalar sallar juma'a in ta haɗu da idi, shi Ibn Abdul Barr ya ɗauke su a matsayin suna da alaƙa da mutanen da suke wajen gari. Tunda mun ce muku a wancan lokacin wanda za su zo sallah cikin gari za su yi tafiyar awa 2 a ƙasa, in an gama za su yi awa nawa? 2, su koma awa 4. To shine sai ya ce wa man la tajibu alaihi mimman huwa kharijul balad, da wanda dama asali juma'a bata wajaba gare shi ba daga cikin mutanen da ke wajen garin. Daga cikin wanda juma'a bata wajaba gare shi ba mun ce akwai mace ko sana akwai matafi dama. Wara'a yana ganin anna umuma kalami Malikin wa mazhabahu, gaba ɗaya maganan Malik da mazhabar shi, fi man tajibu alaihimul juma'a, cikin wanda juma'a ta wajaba gare su, adama suqutiha an ahlil awali, rashin faduwarta daga mutanen awali, li'annahum min almadinati ala salasati amyal aw nahwiha. Domin shi yana ganin, ku duba ku gani, wayancan ahlul awali din tare da Usman shi ya musu izini cewa ya ba da dama su koma. Amma Maliku da izo, na faɗa muku na ce daga cikin abin da mazhabar Malikiya ta ginu a kan shi, usul ɗinta wajen guda 16, akwai wannan matsalar saddun lizzari'a, abin da suke ganin zai kai mutane zuwa ga matsala ko da asalinsa ya halatta, to toshe ƙofa suke saboda kada ya kai mutane zuwa ga matsala. Sai ya ce wa yumkinu anna suqutaha anhum, zai yi ya zamanto faɗuwarta a kansu, likaunihim kharijal balad, saboda kasancewar suna wajen gari. Wannan ƙarshen maganar mazhabar Malikiya kenan. Yanzu idan mun fahimci mazhabar Malikiya, shine su a gurinsu ba su yadda ba idan juma'a da idi suka haɗu a ce ba juma'a ba azahar. Haka ne? Ibn Abdulbarr ya faɗa cewa hadisan yana ganin suna magana ne ga mutanen da ke wajen gari, shigowarsa cikin gari da komawarsu a ce su dawo sallar juma'a akwai mushakka. Amma babu inda mazhabar Malikiya suka ce wanda bai zo juma'a ba kuma azhar ta faɗa a kan shi, babu. Yanzu mun gama da mazhaba guda biyu, sai na uku, mazhabar Shafi'iyya fi ijtima'il idain. Mazhabar Shafi'iyya wajen haɗuwar idi guda biyu. Da yawan mutane ba su sani ba cewa al-Imamu Maliku, akwai wani littafi da na sani na ɗauko shi, kakan al-Imamu Shafi'i yana daga cikin mutanen da suka yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka al-Imamu Shafi'i ahlul baiti ne, amma kaga Ahlus sunna ba su cika tutiya da al-Imamu Shafi'i ba kasancewarsa. Ibn Hajar al-Asqalani da wani littafi nake da shi na sira ya kawo mutum wajen 13 wanda suka yi kamanceceniya da manzan Allah, kamanceceniya ta halitta, sallallahu alaihi wasallam. To daga ciki kakan al-Imamu Shafi'i yana ciki, amma baka daga jin ahli sunna na tutiya da kasancewar al-Imamu Shafi'i ba Cewa yana da alaƙa da jinin manzon Allah ne shi, ahlul baiti ne shi, baka cika jin wannan ba. Abin da ya damu duniyar ahlus sunna, me al-imamu Shafi'i ya karanta na sunna, shi yake da alaƙa da shi, ba kasancewarsa ba kaɗai yana da alaƙa da gidan wa, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu sharifantaka ta zama wani abu. Yanzu a Kano har da unguwar sharifi akwai. Unguwa ce ta sharifai, wai duk wanda ka gani a unguwar sharu ne. Yanzu wani fasiki, zindiki, mulhidi yana nan amina, wani tukururu, wai shi ma sharifi ne, wai jikan ma'aiki ne. Kai kana kallo, ba sai an faɗa ma ba, a ce wannan jikan annabi ne, ka san ba ƙaramin ɗan iskan makareci ba ne. Haka ake yi ma. Yanzu wannan fa mai rawa ɗin nan fa, tabule ake ce mai ne. Eh, ku duba fa yadda zai shiga cikin mata ya rawarsa yadda ya ga dama, kuma wai sharu ne, jikan ma'aiki ne ba. Don ku gane an rena mutane. Ka gani? To al'imamu Shafi'i an haife shi hijira 164, ya rasu hijira 241. Yana daga cikin ɗaliban al'imamu Maliku. Wannan Muwaɗɗa an faɗi cewa da ya zo a cikin sati 2 ya haddace ta a wajen so. A jiya wani ɗan uwa ranar nan da muka je Katsina, an kawo hadisin wai man ƙala ana falaisa huwa. Sai na ce farko dai tukunna ba hadisi ba ne. Kuna ganewa? Ba hadisi ba ne. Wannan matsalar ta sa za ku ga babu inda tabbatar da ma'abucin baiwa gare shi yake wahala irin Najeriya. Yana ko wata yarinya da ake faɗa tana nan tana fa'idantar da mutane a harkar likitanci a social media. Ai ta faɗa ta ce ana ganin ta ita wani abu ne a nan Najeriya, korarta aka yi ma. Sai gashi da ta je wata ƙasa, ashe Allah subhanahu wata'ala ya mata bai wadda za ta amfanar da mutane ma. Haka ake. Shi yasa yanayin yadda malanta take a da, sai tsoho, sai wanda yake da wata shiga da wata kama, shi ya kamata ya zama wa malami. To duk wanda bai zo ya yi wannan shiga ba, ko ya kai wannan shekarun, ko ya yi karatu, ba a sallamawa cewa ya yi karatu. Shi ne ɗaya daga cikin matsalolin da muke fama da shi. Shi yasa sai kaga ka yi karatu, ka yi karatu, in ka zo guri, in ka cancanta aka saka aka ce ka yi abu, kakka ja baya ka ce ba za ka yi ba. Saboda in ka ja baya ka ce ba za ka yi ba, aka zo aka sa wanda bai cancanta ba, kai Allah zai tambaya. Sai ga ana ce mutum akramaka Allah, ala gafarta malam, yana almajiri dai, saboda yana ganin har yanzu ina yaushe zai yadda ya ce shi malami ne, wasu su yi mai ta. Yanzu a jami'a man qala ana falaysa huwa, duk wanda ya ce shi ne to ba shi ba ne, to ba hadisi ba ne. Ke yasa na ce ma ne yanzu in mun ɗauki man qala ana falaysa huwa, to akwai guraren da bani da dama ko musulmi fa in ce ni musulmi ne, tunda man qala ana, to wanda dai ya ce shi musulmi ne, me zai faru? Ba musulmi ba ne, shine kishiyar abin da zai biyo ba ai. Ko kuwa in ka ce kai mumini ne, ko da ka sa insha Allahu, to abin da zai biyo ba to yi munafiki ne kai, tunda an gina da man qala ana falaysa wa. In ka cancanci abu, in ka faɗa ma kanka abin da kawai mutane kamata su auna su gani, ka cancanci abin, kana da ni'imar, in akwai ta shikenan. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Ya ce a sanya shi akan abin da ya shafi harkar taskokin ƙasa, ya sani, sannan kuma zai tsare amanar da aka ainihin wato bashi. Na ba da misalai, na ce a Najeriya ne malami zai zo ya jarrabawa, ko da malamin Hausa ne, ɗalibai su faɗi 70% ko 80%, ya zo yana wa ɗaliban dariya, yana ɗauka cewa kun ɗauka Hausar banza ce, kun ɗauka Hausar banza ce. Ma'ana Najeriya ne kaɗai za ka ga malami ya kwas, ɗalibai su faɗi, kuma ka ga yana jin daɗi.
Dan shi yana ganin alba'amun alfahari ne dan a gane fa kwas ɗin shi ba fa wasa ba ne a yi jarabawa ya kare ɗaliban. Najeriya ne kaɗai za ka samu ana yin wannan wallahi. Amma galibin gurare in ka je, duk wanda yake ma'abucin falala ne, to tabbatar masa falalarsa ake. Da haka al'umma take ci gaba, da haka al'umma take zaunawa lafiya. Wannan kenan. Saboda haka akwai baiwoyi da Allah subhanahu wata'ala yake wa mutane, in aka sake su baiwar za ta tabbata. Na sha faɗa, na ce ko a tsarin karatu, mu da muka yawon neman karatu mun san karatun da ake yi ka zama malami, mun san karatun da bautar da kai kawai za a yi, ko kuwa? Allah ya sa mu dace. To al-Imam Shafi'i, qala Shafi'i fil Umm, ya faɗa a cikin littafinsa al-Umm: akhbarana Ibrahim bin Muhammad, akhbarana Ibrahim bin Uqba, an Umar bin Abdul Aziz qala, yake ta ijtama'a idan ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, idi guda biyu sun haɗu a zamanin Annabi. Faƙali, sai yake cewa man ahabba min ahalil aliya, wanda ke so daga cikin mutanen wancan unguwar, falyajlis, to ya zauna, min gaira harajin, babu laifi. Wannan yana cikin Kitabul Um na Imam Shafi'i da kuma Musnad na Imam Shafi'i. Yana da Musnad. Al-Imam Abu Hanifa shi ma yana da Musnad nashi da Musnad na Imam Shafi'i, tunda abin da ya shahara Musnad na al-Imam Ahmad ko Abu Hanifa yana da Musnad. Al-Imam Shafi'i banda wannan littafin nasa al-Umm yana da Musnad, kuma duka masanidin su muna da su, yana nan. Wa rawahu al-Baihaqi fi kitab salat al-idain, babu ijtima' al-idain bi an yuwafiqa yawm al-eid yawm al-jum'ah, baban da ke maganar haduwar idi guda biyu in suka haɗu. ثم روى من طريق مالك حديث أبي عبيدة مولى بن أزهر قال يتي شهدت العيد مع عثمان، هزوا قرشن حديثي وأن رواه الإمام مالك في الموطئ كتاب الصلاة، باب الأمر بالصلاة قبل الخطبة في العيدين، باب النكي مغنى أمرني صلى كافون خطبة عيدي قدابي. قال الشافعي والإمام الشافعي يتي وإذا كان يوم الفطر، idan ranar sallah ƙarama ta dace da yawmal juma'a, ranar juma'a, sai ya ce sallar imamul ida, sai limami ya sallar idi hina tuhillu salatu, lokacin da sallah ta halatta. Thumma adina, sannan liman sai ya izini, liman hadarahu min gairi ahalil misri, ga wanda suka halatto ba mutanen cikin gari ba, an yansarifu in sha'u ila ahlihi, su juya idan sun ga dama zuwa ga iyalansu. Wala ya'uduna ila aljuma'a, ba za su dawo zuwa ga juma'a ba. Wal ikhtiyaru lahum an yuqimu, yanzu zaɓi nasu ne in sun ga dama su zauna bayan an gama sallar idi, hatta yajma'u, har sai sun haɗa tsakanin sallar idi da sallar wa? Eh, sallar juma'a. Tunda wa'ancan mutanen zamanin suna da himmar da misali a ce an fara sallar idi ƙarfe 9 ko da huɗu ba da komai, a ce misali an gama ƙarfe 10 ko, to yanzu 10, 11, 12, 1 ko dan awa 3 ko. To dama ai ka san akwai wanda suke suna da himmar dama ranar juma'a tun daga ƙarfe 11 suke tafiya masallaci ko. To wani daga nan zai ga cewa inda ake yin juma'a ne, sai ce to bari ya jira tun da yanzu 10 nan zuwa awa 1 dama ya kamata in tsaya in sallar juma'a ne, bari in tsaya. Ba mutanen yanzu ba da kowa harkar duniya, ya za a yi a dafo kuɗi ita ke gaban mutane. To shine sai yake cewa au ya'udu, ko su dawo ba a dan sarafihim bayan sun juya, in kadiru, idan suka samu iko a haka, hatta ya jima'u, har sai sun hada. Kaga suna da iko in sun tafi su yi me. Wa in lam yaf'alu fala haraja alaihim insha Allah, idan ba su yi haka ba babu laifi akan su in Allah ya yarda. Qala Shafi'i wa al-Imam Shafi'i ya ce wala yajuzu hadha li ahadin min ahli al-misri, wannan bai halatta ba ga wani daga cikin mutanen cikin gari, an yad'u, su bari, an yajma'u, Su hada illa min uzurin yajuzu lahum bihi tarkul juma'a, sai da wani uzurin da saboda shi suna iya barin sallar juma'a, wa in kana yawma idin, ko da ranar idi ne kuwa. Qala Shafi, al-imam Shafi ya ce wa hakaza in kana yawma adha, haka nan idan ranar sallah babba ne. La yakhtalifu, bai sabawa, idan kana bi baladin, in ya kasance ko la yakhtalafu idan kana bi baladin yujma'u fihi al-juma'a wa yusalla al-eid, wanda ake hada sallar juma'a mutum ya sallar idi. Wannan yana nan cikin littafin sa al-Umm. Wa qala an-Nawawi, al-imam an-Nawawi ya ce a cikin ya ce far'un idan wafaqa yawmul eid yawmal juma'a, idan ranar juma'a ya dace da ranar idi ya dace da ranar juma'a, wa hadara ahlul qura, mutanen ƙauye ko kuwa asali alqura ƙarye ko alladhina balagha humun nida li salati al-eid, wanda kira yake musu dan sallar idi, wa alimu annahum law in sarafu, suka san cewa inda za su juya, lafatat humul juma'a, da juma'a ta kubuce musu, falahum an yansarifu, suna da damar su juya, wa yatrukul juma'a, su bar juma'a, fi hadha al-yawmi, a wannan yini, ala sahihil mansus fil qadim wal jadid, akan abin da yake ingantacci wanda aka tabbatar da shi. Al-imam Shafi yana da mazhaba jadid, yana da mazhaba qadim. Sai ya faɗa maka cewa a tsohuwar mazhabar shi da sabuwa, akwai mazhabar shi kafin fitinata khalqil Qur'an da kuma mazhabar shi bayan fitinata khalqil Qur'an da aka yi da baro can da ya dawo Misra. Tunda mun san abin da ya faru lokacin da fitina ta maganan cewa Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne ya taso. Al-Imam Ahmad shi ɗalibi ne ga al-Imam Shafi'i, kamar yadda al-Imam Shafi'i ɗalibi ne ga al-Imam Malik. Aka zo aka jarrabu malamai da wannan fitina, sai a zo a tambaye ka mai daka ce akan Qur'ani, maganar Allah ne ko halitta ne? Idan ka ce ƙur'ani maganar Allah ne ba halitta ba ne, to shi kenan wani daga nan za a sa doki a ɗaure shi a ja shi a ƙasa, kafin a kai shi inda za a kai shi ya mutu. Haka fitina ta dinga cin malamai, wasu suka iya daure mata, wasu kuma suka kasa daurewa suka batta. To al-Imam Shafi'i shi yana daga cikin wanda da aka zo aka same shi sai ya tauriya. Sannan aka ce me zaka ce akan Qur'ani, halittar Allah ne? Sai ya nuna haka, ya ce da Attaura da Injila da Zabura da Qur'ani da Sufi Ibrahim, sai ya ce hazihi makhluqat, wa'annan da kuke gani, wa'annan dukkan su ababen halitta ne. To sai suka ɗauka ce ai ba ma Qur'anin ba, duk abin da ma Allah ya saukar a doron ƙasa ma don halitta ne. To da haka ba shi dama sai ya baro nan kawai, sai ya dawo Misra ya zaman shi. So ya faɗa ya ce abin da al'imamu Ahmad zai iya ɗauka tare da ɗalibin shi ne, ce shi ba zai iya ɗauka ba, saboda wani lokaci yanayi na halitta da jikin mutane yakan saba. Kuma dole mu yadda cewa falala a hannun Allah take. Dan kai ka karantar da mutum, kakka ɗauka cewa kuma komai a hannun ka yake. Kaga su da yake malamai ne na Allah, ya tabbatar da cewa yanayin yadda al'imamu Ahmad yake, shi ba haka yanayinsa yake ba. Saboda haka shi ya tsaya shekara 2 da wani abu cikin fitinar har Allah ya kawo mafita. Da haka daga wannan lokacin ne ya cancanci ake ce masa Imamu ahli sunnati wal jama'a. Wannan kenan. To shine yake da mazhaba qadim. To da qadim wa ala shas, ala shas shine maganar da ta saba ma ka'ida. Alaihim as-sabru lil juma'a, cewa wajibi ne gare su su sal haƙuri dan sallar juma'a. Kaga wannan magana shi shaza ko wacce ta fita daga ka'ida. Wa qala sahibul Muhazzab kama fil Majmu', wannan littafin na al-Imam an-Nawawi, al-Majmu' sharh al-Muhazzab, an tabbatar da cewa shine littafi na fiqhu, yana daga cikin littattafan da suke mafiya yawa a duniya. Littafi na fiqhu da wuya ka samu littafin da yake da yawa kamar littafin al-Majmu' na al-Imam an-Nawawi, yawan mujalladatu.
Littafi na fiqhu da wuya ka samu. Kuma abin mamaki, yana daga cikin malaman da ko aure ba su ba suka koma zuwa ga Allah. Da haka ake ganin cewa, wallahu a'lam, ɗaya daga cikin sirrukan da yasa Allah ya sa littattafan al-Imam an-Nawawi karbuwa shine akwai ikhlasi. Shi yasa zaka ga duk littattafan shi tun daga Arba'unan Nawawiyya, babu littafin shi da ba da innamal a'malu binniyat yake buɗe littafin shi ba. Shikenan. Yasa ya ba wani gida da yake da alaka da ilimi a duniyar musulunci kaf da ba a san Riyadu Salihin ba na limamin Nawawi, babu shi. Ce yake cewa inin tafaqa yawmu idin wa yawmu juma'atin, idan idi da ranar juma'a suka haɗu, fa hadara ahli sawad, mutanen sawad suka halatto, fa sallul idi, suka yi sallar idi, jaza, ya halatta an yansarifu, su juya, wa yatrukul juma'a, su bar juma'a, saboda lokacin suna matsayin matafiya ne. Lima ruya an Uthman radiyallahu anhu annahu qala fi khutbatihi, saboda abin da aka ruwaito daga Usman ya faɗa a khutbarsa, ya ce: ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad istama'a idani fi yawmikum, idi guda biyu ya haɗu. Faman arada min ahli aliya, wanda yake so daga cikin mutanen Aliya, waccan unguwar, an yi salli ya ma'ana juma'a, yi sallar juma'a tare da mu, fal yusalli, to yi sallah. Wa man arada an yansarifa falyansarif, wanda ke so ya juya ya juya. Walam yunkir alaihi ahadun, ba wanda ya ma Sayyidina Usman inkari. Wali annahum idza qa'adu fil baladi, saboda idan suka zauna cikin gari, abin da yasa aka ba su damar su juya, lam yatahayya'u bil idi, ba za su iya shiri ba saboda sallar idi, ba za su iya yin shiri ba saboda munasaba ta idi. Fa in kharaju, idan suka fita, sun maraja ulil juma'a, sannan suka dawo dan juma'a, kana alaihim fi dalika mashaqqatu, wannan kuma akwai wahala tattare da su. In sun zauna cikin gari dan sallar juma'a har sai lokacin ta yayi, to kaga maganan bikin idi bata mata su ma. In sun je an ce sai sun dawo, to kaga akwai wahala. Wannan kun ga suna magana ne gwargwadon lokacinsu da wasa'il ɗin na abin hawa babu, in ma tafiya a ƙasa ko jaki ko doki ko raƙumi. Doki shine abin hawa mafi sauri a wancan lokacin, an fahimta yi. Amma yanzu dan Allah, ko daga nan zuwa Maraban Jos ne yanzu aminci nawa mutum zai yi? Barin ma yanzu da aka barbaza roman da makaraɗiya, ko kuwa fallawa kawai da aka yi da gudu, in dai ba gosulo aka ci karo da shi ba. Wal juma'a tasqutu bil mashaqqa, ita kuma juma'a dama idan akwai takura, akwai wahala, tana faɗuwa, ko kuwa tana me? Tana faɗuwa. Wa min ashabina, daga cikin mutanenmu, man qala, ya ce akwai wanda ya ce tajibu alaihim aljuma'a, juma'a ta wajaba gare su, li'anna man lazimathu aljuma'a fi ghairi yawm al-eid, domin wanda juma'a ta wajaba gare shi a ranar da ba ranar idi ba, wajabat alaihi fi yawm al-eid, ta wajaba gare shi ranar idi, ka ahlil balad, kamar mutanen gari. Sai ya ce amma wal mansus, abin da aka tabbatar, fil ummi huwa al-awwal, shine kaulin farko. Kenan mai magana ta farko shine idan mutanen ba na cikin gari ba ne, suna da dama in an gama sallah su yi mai su juya saboda idi, saboda takura, saboda abin nan. Qala an-Nawawi fi sharhi, qala ash-Shafi'i wal ashabu, ya ce al-Imam Shafi'i ya faɗa da ɗaliban shi, idan tafaqa yawmu juma'atin yawma idin, idan ranar juma'a da ranar idi suka haɗu, wa hadara ahlul qura, mutanen cikin gari suka halattu, alladhina talzamuhumul juma'a, wanda juma'a ta wajaba gare su, da bulugu nida ilbalad, saboda kiran da ake na sallah wanda ke cikin gari yana kai musu. Kakkumanta a wancan lokacin fa ba ma an sakuwa ake da shi ba, sai dai a nemi wani ɗan dandamali a hau a kwaɗa mai kiran sallah. Mu kuma yanzu daga nan wani lokaci da asuba in aka yi kiran sallah, wanda ke kinkino ma yana jiyo kiran sallan masallacin, ko kuwa? To sai mutum yana zaune a cikin gari haka kawai yana jin a kira sallah na ɗaya ranar juma'a, na biyu, ya kasa tashi, ga shiga masallaci, Saboda kowane ya mai fatawa ya ce ba juma'a ba azhar. Sannan kuma baka je juma'a ba ta yi, wataƙila wani uzuri ya gita, kuma azhar ɗin ma a ce ta faɗi babu ita. Sai yake cewa a fasallul ida, sai suka yi sallar idi. Lam tasqutul juma'atu, juma'a ba ta faɗi ba, bila khilafin an ahlil baladi, babu saɓani wannan dangane da mutanen gari. Wa fi ahlil qura wa jahani, amma idan mutanen ƙauye ne shi yana da fuska guda biyu. Sai ya ce as-sahihu al-mansus li Shafi'i fil umm wal qadim, abin da yake ingantacce kuma yake tabbatacce ga Imam Shafi a cikin al'um da kuma mazhabarsa da yake qadim, tsohuwa, annaha tasqutu, shine tana faɗuwa. Wasani la tasqutu, magana ta biyu shine ba za ta faɗi ba. Wa daliluha fil kitabi, dalilin tana cikin littafi. Wa ajaba hada sani, wannan nabiyin sai ya amsa an qauli Usman wa nassi Shafi'i, dangane da maganar Usman da kuma wa nassi Shafi'i ko wa nassi Shafi'i da nassi na Imam Shafi'i. Fa hamalaha, sai ya ɗauke ta ala man la yablughu nida, akan wanda kiran sallah bai isar masa. Fa in kila, in an ci hada ta'wilu batil, ai wannan fassarar banna ne, li'anna man la yablughu nida, domin wanda bai jin kiran sallah, la juma'ata alaihi fi ghairi yawmil idi, ai juma'a bata wajaba shi ba a wurin da ba ranar idi ba. Sai ya ce fa fihi aula, to a cikin sa shine mafi dacewa. Fala fa'idata fi hadha alqawl, babu fa'ida cikin wannan zancen. Yace fal jawabu anna haula idha hadarul balada, amsa shine wa'annan in suka halarci gari yawmal juma'a, ranar juma'a, ghairi yawmal idi, ranar da ba na idi ba, yukrahu lahum khuruj, ai an karhanta musu fita qabla an yusallu juma'a, gabanin su yi sallar juma'a. Shi yasa zaka ga malamai suka karhanta ranar juma'a, makaruhi ne mutum ƙirƙiri tafiya a lokacin da lokacin sallar juma'a ya fara mai shiga, ba don kuma saboda ya gudu da sunan ya yi tafiya, bari ya je nan Zari ya dawo don ya samu ko in ya fita ya je ya haɗa azahar da la'asar a hanya don juma'a ta faɗa a kansa, ba daidai ba ne. Sai suka ce a sarraha bi hada kullihi al-Mahamili, ya fito da abin ƙarar gabaki ɗaya shine al-Mahamili wa Sheikh Abu Hamid fi Tajrid wa gairuhuma, da wasu su min al-asab, daga cikin malaman mazhabin Shafi'iyya. Qalu, sun ce fa idza kana yawma idin, idan ya zaman to ranar idi ne, zalat tilkal karaha, wannan karhancin ya gushe. Fa bayyana fa baina Usman wa Shafi'i zawaluha, tsakanin Usman da Imam Shafi'i akwai gushewarta. Wal mazhabu ma sabaqa, shi kuma mazhaba shine abin da ya gabata. Wa huwa suqutuha an ahli alqura alladhi la yablughuhum an-nida, shine faduwarta dangane da mutanen da ba sa jin kiran sallah. Wannan yana cikin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kamar yadda ya kawo. Sai ya ce wa qad zahara min madhhabi Shafi'i anna al-jum'ata la tasqutu an ahli al-balad. Ya bayyana cewa daga mazhabar al-Imam Shafi'i juma'a ba ta faɗuwa dangane da mutanen cikin gari in suka haɗu da idi. Bal ya ce a'a, yalzamuhum an yusallu al-jum'ata ma al-imami, in dai mutanen cikin gari ne ya zama wajibi gare su su sallah tare da liman. Wa inna ma tasqutu an ahli al-qura an-na'iya, takan faɗi ne dangane da mutanen da ke cikin ƙauyuka kuma ƙauyukansu yana da nisa. Ma annal aula lahum hudura, tare da abin da ya fi cancanta su kansu da za su halarci sallar juma'ar da ya fi, amma idan ba su zo ba an yi mai an yafe musu. Wa inna ma saqata, ta faɗi gare su ne lil mushaqqa, saboda mai wahala. Aw li anna al juma'a la talzamuhum li khurujihim an al misri, saboda dama juma'a bata zama wajibi a kansa ba, saboda in sun zo cikin gari kamar su matafiya ne dama. Aw li bu'dihim an mahalli iqamatil juma'a, ko saboda sun yi nisa daga inda ake tsaye da sallar juma'a. To wannan kun ji mawqifin mazhabar Hanabila a Shafi'iyya akan wannan. To sai mazhabul Hanabila fi ijtima'il Eid wal Juma'a. Mazhabar Hanabila ita kuma idan juma'a da idi suka haɗu.
Qala Abdullahi bin Ahmad fi masailihi, Abdullahi dan Ahmad a cikin masail ɗinsa, ɗa ne ga Imamu Ahmad, ya ce sa'altu abi, na tambayi babana, an idaini, dangane da idi guda biyu. Kenan ba laifi in babanka malami ne ka ce na tambayi babana wata rana, na tambayi malam ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. So ba koyaushe ake kafa hujja da addinin iyaye ba. Yawa, ka san ba abin da ya wahal da kowane annabi a doron ƙasa irin inna wajadana aba ana ala ummati. Sai ka gama jan aya da hadisi, wani ya ce to ai ba haka suka samu iyayensu na yi ba. Wa inna ala atharihim. Kaji janareton ko ba mai ne? Eh, ina mala abu yake ne? Eh, kana jin cewa da wuya in ba mai ku?
A ci gaba.
A ci gaba? To.
A cikin
To bari mu ci gaba, tunda haka Allah ya so mai kaza ya ci kafa ku. Eh?
Ya kashe fa.
Me? Da haka ya ce sa'altu abi an idaini ijtama'a fi yawmin, ko na tambayi babana dangane da idi guda biyu in suka haɗu fi yawmin, yutraku ahaduhuma, to ana barin ɗaya daga ciki. Qala, sai ce la ba'asa bihi, arju an yujzi'ahu. Yace ba laifi, ina fatan zai isan masa, mana idan an bar ɗaya. Wannan masail Abdullahi raqam. Wa qala Abul Khattab al-Kalwadhani, ya ce wa idza waqa al-eid fi yawm al-jum'ati, idan idi ya auku ranar juma'a, ustuhibba lahu huduruhuma, an so mutane su halarce su. Fa in istaza'a bi huduril idi, idan mutum ya isu da halattuwar idi anal juma'a, ya bar sallar juma'a, wa salla zuhuran, yi sallar azhar, jaza, ya halatta. Kun ga ko mazhabar Imamu Ahmad suna maganar in ba a halarci sallar juma'a ba, ai sallar me? Azhar. Shi yasa na ce muku maganan kayar da sallar juma'a da idin nan da azhar ba ƙaramin magana ba ce. An fahimta ai. Qala al-Majd bin Taymiyya, wannan Majd bin Taymiyya din shine kakan Sheikhul Islam bin Taymiyya. Wannan yana da littafi al-Muntaqa da i. Saboda haka in an ce Ibn Taymiyya, zaka ga akwai wanda suna amsa sunan nan, wa inna ma ya zama alamun bil galaba ne akan shi Sheikhul Islam bin Taymiyya. To wannan kakansa ne, dama gidan wato zuriya ce ta malamai. To ya ce wa idza istama'a idu wa juma'atun, idan juma'a da idi suka haɗu, saqatatil juma'a, juma'a ta faɗi, amman hadara al-ida, ga wanda ya halarci sallar idi, illa al-imam, sai dai Imam. Wa anhu tasqutu anhu aidan, akwai wanda suka ce kai har limamin ma shi ma ta faɗi a kansa. Sai ya ce wa huduruha, amma ya halatta ko mutane su halatta aula ya fi. Sai ya ce wa kadhalika yasqutu al-eidu bil juma'ati idza qamat, ko idza quddimat alaihi. Daka wa kadhalika yasqutu al-eid bil juma'a, haka idi yakan faɗi da juma'a, idza quddimat alaihi, idan aka gabatar akan shi. Ibn al-Jawzi yake cewa idan tafaqa al-eid yawm al-juma'a, idan idi ya haɗa ranar juma'a, ajza'at ihdahuma anil ukhra illa al-imam, ɗaya ya isar wa ɗaya sai dai imami. Ibn Buhaira ya ce waqtalafu idza wafaqa yawmul juma'a yawm idin, malamai sun ƙara wa juna ilimi idan ranar juma'a ya dace da ranar idi. Fa qala Abu Hanifa wa Malik wa Shafi la tasqutu al-juma'a, wayannan malaman guda uku sun ce juma'a ba ta faɗuwa bi huduril idi, da halattar sallar idi, walal idi bi huduril juma'a, haka nan idi saboda halattar sallar juma'a.
Wa qala Ahmad, al-Imam Ahmad ya ce in jama'a bainahuma fa huwa al-fadila, idan mutum ya haɗa su duka biyun yafi. Wa in hadara al-eid, in mutum ya halarci sallar idi, saqatat anhu al-juma'a, juma'a ta faɗi. To in juma'a ta faɗi, za a yi azhar ko ba za a yi ba? Ita ce maganan, za a yi azhar. Wa qala al-Ba'li fi al-ikhtiyarati, ya ce wa idha waqa al-eid yawm al-juma'a, idan idi ya auku ranar juma'a, fastaza'a bil idi, to daka mutum ya isu ta hanyar idin da yi, sai ya ce wa sallu zuhuran, sai mutane su yi sallar mai azahar, jaza, ya halatta, illa li imamin, sai ga liman. Fa huwa mazhabu Ahmad, ita ce mazhabar wa kenan, mazhabar Imamu Ahmad. Idan da juma'a da idi suka haɗu, shi yana ganin ya halatta mutane suna iya barin sallar juma'a su yi sallar mai azahar. Wa qala al-Muwaffaq Ibn Qudama: wa idha waqa'a al-eid yawm al-jum'a fastaza'a bil eid wa salla zuhran jaza illa li imamin. Kaga kwatankwacin wannan magana kenan ne ya kawo. Wa qala aidan fil Kafi, ba Kafi ne in Shi'a ba, akwai Alkafi fi fiqh ahli al-Madina a mazhabar Ahmad bin Hanbal, ya ce wa idha ittafaqa idun, idan idi ya haɗu, fi yawmi juma'atin, a ranar juma'a, fa sallul ida, mutane suka yi sallar idi, lam talzamuhum al-juma'a, juma'a bata zulunce su ba, wa yusalluna zuhra, mutane za su yi sallar me. Thumma dhakara hadith Zaid wa Abi Hurairah, thumma dhakara wujubaha ala al-imam wa dalilahu war riwaya bi suqutiha anhu. Sannan ya ambata akan wajibcin ta ga limami da kuma dalilin haka da kuma ruwayar da ke nuna cewa ta faɗi a kansa. Wa ƙala Shekul Islam Ibn Taimiyya, Ibn Taimiyya ya faɗa ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ya ce idan tama aljuma'atu wal idi fi yawmin wahid, idan juma'a da idi suka haɗu a wuni ɗaya, sai ya ce falil ulama'i fi dhalika thalathatu aqwal, malamai suna da ƙauli guda nawa? Uku. Yace ahaduha, na farko, annahu tajibul juma'a, akwai malaman da suka ce juma'a ta wajaba ala man shahidal idi, ga duk wanda ya halarci idi, kama tajibu sa'irul jam, kamar yadda ya halatta ko ya wajaba ga sauran wato jam'i din, li'umumati dalla ala wujubil juma'a, saboda nassoshi da suka zo da hukunci ga mammai da suke nuna akan wajibcin juma'a. Yanzu wannan shine kauli na farko ku. Wasani na biyu, tasqutu an ahlil bar, juma'a ta faɗi dangane da mutanen da ba 'yan cikin gari ba, mislu ahlil awali was-sawad, li'anna Usman bin Affan arkhasa lahum, yayi rangwame gare su, fi tarkil juma'ati liman salla bihim al-ida, wajen barin sallar juma'a ga wanda ya sallar idi. Wannan shine kauli na nawa? Wal qawl salisu, sai ce dance na uku, wa huwa sahihu, anna man shahida al-ida, wanda ya halarci sallar juma'a, saqatat anhu al-juma'a, juma'a ta faɗi. Amma za mu ji maganin Ibnu Taymiyya, shin juma'a ta faɗi babu azhar? Lakin alal Imam, ya ce sai dai wajibi ne ga Imam an yi qimal juma'a, shi ya zo ya sallar juma'a. To wannan fatawa kowa ya karɓe ta, sai ya zamanto an ƙi zuwa sallar juma'a. To limamin in ya zo sallar juma'a ya ra'ayi in an ce shi kaɗai ta waje ba a kan shi? Liya shahadaha, dan ya halarci sallar juma'a, man sha'a shuhudaha, wanda ya so ya halarci sallar juma'a, wa man lam yashhad al-eid, da kuma wanda bai halarci sallar idi ba. Wa hadha huwa al-ma'thur an annabi, sai ce wannan shine abin da aka rawaito daga annabi wa ashabihi, daga sahabbansa, sai ce ka Umar wa Usman wa Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Ibn Zubair wa ghairihim. Sai ce wala yu'rafu an sahaba fi dhalika khilafun, ba san saɓani ba dangane da wannan. Sai ya ce wa ashabul qawlaini, ma abuta zantukan can guda biyu, almutaqaddimaini, waɗanda suka gabata, lam yablughuhum ma fi dhalika min as-sunna, abin da ke na sunna wanda aka ruwaito bai kai musu ba a nan nabi, liman istama'a fi yawmihi idani, ga wanda idi guda biyu suka haɗu, Sallar ida, yayi sallar idi. Thumma rukhisa fil juma'a, sannan aka yi rangwame a sallar juma'a. Wa fi lafzin annahu qala, a wani lafazin annabi ya ce: ayyuhan nasu, innakum qad asabtum khairan, kun samu alheri. Faman sha'a an yashhada al-juma'a falyashhada, wanda ya so ya zo sallar juma'a ya zo. Fa inna mujammi'una, amma mu za mu yi me? Za mu hada. Wa aidan fa innahu idza shahida al-ida, idan mutum ya halarci idi, hasala maqsud al-ijtima, kaga manufa na haɗuwa, wanda dama muna da idi guda uku ne in ba manta. Akwai sallah karama, akwai sallah babba, sannan sai juma'a. Juma'a shine idin da ake a sati sati ko? Sannan sai sallah karama da sallah babba su ne idin da suke zagaya sau biyu a shekara. Sai ya ce summa innahu yusalli zuhura. Kaga Ibnu Taymiyya ya ce sannan zai yi sallah azhar idan lam yashhad juma'a, in bai yi sallar juma'a ba. Kaga Ibnu Taymiyya yana da fahimtar cewa in idi da juma'a sun haɗu, mutum yana da ikhtiyari, ko ya zo sallar juma'a ko ya azhar, ko kuwa. Amma Ibnu Taymiyya ma bai ce in mutum ya zo sallar idi ba, ba juma'a ba azhar, bai faɗi wannan magana gaba. Sai ya ce fatakunu zuhuru fi waqtiha, sai azhar ta kasance a cikin lokacinta. Wal idu, ita kuma idi, ya hasulul maqsudul juma'a, manufa na idi, haɗuwar al'ummar musulmi da ya halarci sallar idi, an samu wannan manufa ko ba a samu ba? An samu. Wa fi ijabiha, wajen wajabta ta, inji Shekul, alal nasu, ga mutane, tadyiqum alaihim, akwai kuntatawa gare su. Kuma mun ce musamman wajen mutanen da suke ba in cikin gari ba a irin wancan lokacin, wajen zuwa da komawa, mutum ya yi tafiyar awa 2 ya zo, ya koma awa 2, bayan ya koma kuma ka ce dole sai ya dawo ya zo ya yi sallar juma'a a lokacin da garin su ba masallacin juma'a sai nan. Wanda suka je aikin hajji su za su fi gane karatun ku. To ka gani, wa takdirul li maqsudin, wa takdirul li maqsudi idihim, sannan da kuma lalata manufar idin su. Wa ma sunna lahum min sururi, da abin da aka sannanta musu na farin ciki, walin bisa da shimfiɗa al'amura. Fa idza hubisu an zalika, ina aka tsare su aka ce to tunda idi da juma'a sun haɗa a ranar, babu abin da za su sai ibadar idi kuma. To adal idu ala maqsudihi bil ibtal, to idi ya kuma akan manufarsa da kuma abin da yake yanzu na banna ne. Wali anna yawmal juma'a idun wa yawmal fitri wa yawman nahar idun, saboda ranar juma'a idi ne na sati sati, ranar sallah karama idi ne, ranar sallah babbawa. Wa min sha'anin shari'i, daga cikin sha'anin Allah wanda yake shar'antawa bayi, shine idza ijtama'a ibadatan min jinsin wahid, idan ibada guda biyu suka haɗu na jinsi guda ɗaya, udkhila ihdahuma fil ukhra, to ana shigar da ɗaya cikin wa? Cikin ɗaya ne. Kama yadkhulul wudu'u fil ghusl, kaman yadda wanka alwala yake shiga mai. Shi yasa yanzu da hadari zai taso da janaba a jikinka, ka tabbatar da cewa ruwa sai ya doke ka, ba inda zaka fake. To da ka bari ya ma dukan banza, kawai ka kulla niyya cewa za ka yi wankan janaba. Idan ruwan ya dake ka ko ina ya samu, wanka ya kobe ba. Sannan da wannan wankan da yi ya ƙunshi nau'i na alwala ko bai kunsa ba? Kana iya yin sallah ko baka iya? Kana iya. To wata matsala yanzu wajen shiga tadakulul kafara, mutumin da ya zo da mota ya buge wasu ta hanyar kuskure, sai buge mutum 10 suka mutu, azumi nawa zai yi? Na mutum ɗaya zai azumi na mutum ɗaya zai yi ko na mutum 10 zai yi? Idan na mutum azumi 60-60 zai yi, in an ƙirga 60-60 su 10 nawa kenan? Nawa? 600.
An gane? Wa ahadul gaslaini fil akhar, kuma ɗaya wankan yana shiga cikin nawa? Mace ce ta gama jinin al'ada, ko mace ce mijinta ya sadu da ita, kafin ta kai ga yin wankan janaba, can zuwa an jima kuma sai al'ada ya zo mata, to sai kuma jinin ya ɗauke. Yanzu idan ta gama jinin, wanka biyu za ta yi. Za ta yi wankan janaba sannan ta zo ta yi wankan mai ko idan ta yi wanka ɗaya ya ɗauke ɗaya? Eh, to shine wallahu a'lam. Walahu risalatun ba'daha bi ma'anaha. To wannan risalar ita ce zan nema, wacce aka ce Ibnu Taymiyya yana da risala akan wannan. To kun ga yadda malamai suke tattauna irin waɗannan matsalolin na abin da ya shafi harka ta ainihin wato ilimi. Da haka gaskiyar magana, malaman da suke ba da fatawa su ce ranar Juma'a idan idi ya haɗu babu Juma'a babu azhar, wallahi su duba girman Allah, wannan ƙaulin shaz ne. Magana ce da ba ta da dalilinta, yana da rauni. Ko ba komai, nisanta mutane da sunan rangwame ba a zahar ba Juma'a, an nisanta su da Allah ne, maimakon a matsar da su zuwa gawa, zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya sa mu dace. Da haka za mu tsaya nan, ana nuna lokaci yayi, sai gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.